Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya Annabi. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Yau bayaninmu zai ba da ƙarfi ne akan abin da ya shafi wannan wata mai girma, wata mai daraja, wata mai albarka. A cikin watan akwai wata rana guda ɗaya, ko in ce wata dare guda ɗaya mai daraja, mai martaba, mai alfarma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bishara a cikin wannan dare. Wanda wannan daren shine daren da ake ce mashi daren nisfu Sha'aban. Daren nisfu Sha'aban. Wannan dare ba kowace dare bane, illa ana samunta ne ranan 14 ga wannan wata na Sha'aban. To daren 15 shine daren nisfu Sha'aban. To alhamdulillah, a wannan shekara bana in Allah ya yarda zai kama ranan Alhamis daren Juma'a, shine daren nisfu Sha'aban. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya samu dama ya yi ƙiyamar laili a cikin wannan dare. Ƙiyamar lailin nan nafila ne za ka dinga yi, wuridi ne za ka dinga yi, karatun ƙur'ani ne za ka dinga yi a wannan daren dai. Annabi ya ce wanda ya samu dama ya raya wannan dare, in ji manzan Allah. Sannan in ka wayi gari ranar 15 ɗin, Annabi ce idan kana da iko to ka yi azumin wannan rana, in ji manzan Allah. Idan kana da iko ka yi azumi na wannan rana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a cikin wannan daren ne tun farkon dare har ya zuwa ɓullowan alfijir Allah zai dinga kirari. Allah yake cewa wane ne yake neman gafara in gafarta mishi? Wane ne yake cikin baƙin ciki in yaye mishi? Wane ne yake cikin damuwa in yaye mishi? Wane ne yake cikin wata cuta in yaye mishi? Wane ne yake cikin talauci in azurta shi? Haka Allah zai dinga kira tun daga farkon dare har ya zuwa ɓullowan alfijir, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Annabi ce wanda ya samu dama ya ƙoƙari ya raya wannan dare domin ya sami ganiman wannan kirari da Allah yake yi, yake neman wane ne zai roƙe shi ya biya masa bukatunsa. Sannan a cikin wannan dare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai nafila da ake yi a cikin wannan dare, wanda wannan duk wanda ya yi wannan nafilan, in ji Annabi Muhammadu, duk wanda ya yi wannan nafilan, Annabi ya ce kana idarwa ko kina idarwa, take Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ya maki gafara. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai sanya albarka a cikin rayuwanka, ko Allah zai sanya albarka a cikin rayuwanki. Za ki rayu cikin albarka tun daga farkon rayuwanki, za ka rayu cikin albarka tun daga farkon rayuwanka, za ka kasance mai bin Allah, mai bin manzan Allah, mai tsananin son Allah, mai tsananin son manzan Allah, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. In ji Annabi ce Allah zai sanya albarka a cikin rayuwanka. Dukkaninmu kuwa muna neman albarka, domin me? Shine abin da muke nema a duniya da lahira. Daga lokacin da ka samu albarka, ka samu dukkan komai. Daga lokacin da ka rasa albarka a cikin ayyukanka, ka rasa albarka a cikin mu'amalanka, ka rasa albarka a cikin harkokinka, gaba ɗaya za ga duk komai naka ko komai naki a birkice yake zuwa, babu tsari, babu kuma cimma makasudin abin da ake nema a samu. To Annabi ya ce nafilan nan raka'a 12 ne wanda ake yin ta a cikin daren nisfu Sha'ban. Shine na ce muku ranan Alhamis ɗin nan mai zuwa daren Juma'a, shine daren nisfu Sha'ban. Annabi ya ce nafilan nan raka'a 12, sallama shida, don raka'a biyu ai sallama kenan. A kowane raka'a zaka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu kafa 11. Fatiha kafa ɗaya, ƙul huwallahu kafa 11. Da raka'a biyu kai sallama. In ka idar, kai addu'a wajen Allah, kai tawassali da manzon Allah, Kai kamun kafa da manzan Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Tawassalu bi jahi fa inna jahi indallahi azimi." To Allah, muna tawassali da sirrin Annabi Muhammadu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah, muna tawassali da matsayin Annabi Muhammadu, Allah ka ɗauke mana damuwanmu. Allah, muna tawassali da sirrin Annabi Muhammadu, Allah wannan azumi da tunkaro, Allah ka buɗa ma al'umma manzan Allah. Allah, muna tawassali da al'umma da Annabi Muhammadu, Allah ka rufa mana asirinmu a duniya, Allah ka rufa mana asirinmu a lahira. Allah, muna tawassali da sirrin Annabi Muhammadu, Allah, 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 Allah ka shirya mana zuri'anmu, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara ɗabi'unmu, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana ka da sirrin Allahumma baddil lana makana haufa amanan wa makanan zillan izan wa makanan faqaran ginan bi barakati suratul amanati li ila fi quraishin ila fi rilati shita'i was sayfi falyabudu rabb hazal baiti allazi adamahum min ju'in wa amanahum min hawfi wa amanahum min hawfi wa amanahum min hawfi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Daga almajirinku Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.